Ke ga wallahi wayar nan tuntunin fa, tuntunin nake ta kiranta, wallahi tallahi ba ta shiga. Wallahi nake gaya miki, kin ga wayar nan har yanzu ina ta kiranta ba ta shiga, wallahi tallahi. Ah?
Ah?
Hi. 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 Hi.
Wai ku ne a nan?
Hi.
Da aka yi?
Haba Larabi. Haba Larabi.
Me faru?
Ka duba ka gani dan Allah, tuntunin nake ta kiran wayanka, tuntunin wayarka ba ta shiga. Ina ka shiga ne dan Allah?
Wallahi waya na ba caji, sorry. Kuma sai na ɗan shiga cafeteria in ɗan haɗa kaina. So ya ne? Habiba, ya kike?
Lafiya ƙalau, ya gida?
Lafiya lau. Ya gari? Ya ne? Me kuke a nan?
Wani me muke bayan tun ɗazu kai muke ana Maryam tana ta kiranka a waya, numban ka baya tafiya. Tun da take ta kiran wayanka, daga ƙarshe ma wayan naka ya zo ya daina tafiya.
Ni fa dan Allah ku bar ni. Ni fa bana so in sake shiga matsala irin wanda na shiga a baya.
Ka san me nake so ne? Kawai yanzu babu wata wata, ni so ma nake kawai ka je ka same ta. Gaskiyar magana, ya za a yi baiwar Allah nan tana ta kiranka a waya, tana ta kiranka a waya baka ɗaga? Wannan wani irin rayuwa ne fi sabilillahi?
In je in same ta in ce mata me? Sanin kanka ne fa cewa babanta ya ce kar in sake zuwa gidansu. Kana ganin wulaƙancin da ya mun an yanzu kana ce mun wai in je in same ta. Mata me?
Tana ta kiranka a waya baka ɗauka. Me dalili? Wannan wani irin rayuwa ne fi sabilillahi saboda Allah? Haba kai.
Wallahi to kai zaka duba na babanta ne, halin da take ciki shi zaka duba. Wallahi Maryam bata da lafiya, tana cikin tashin hankali yanzu hakan nan.
Ni ma karan kaina ta gaya min wannan abun, ba ta jin daɗi. Saboda haka kawai ba abun, ni kawai yanzu abu ɗin da nake so kawai ka je ka same ta. Gaskiyar magana shine ni ba zan ɓoye maka ba.
It's okay, it's okay. Zan je bayan magriba. Amma ina so ka san wani abu. Duk abin da na je ya faru da ni ba zan blame kowa ba, ku zan blame.
Eh, in Allah ya yarda ma babu abun da zai faru in Allah ya yarda.
Na yadda.
Shikenan. Mu ƙarasa. Saura 30 minutes mu shiga class.
Okay, haka ne ba.
Alhaji, ya na ga ka faka, ina za ka kai ni haka?
Zan kai ki gurin da ba za ki taɓa dawowa ba har abada.
What?
Wai kai da kake wani maganar wani sana'a, sana'a wace sana'ar? Da koko a caɓa ka gama zagaye gari da duk abin da za a yi, a zuwa ɗauki ₦200 a ɗauka ana baka.
Kowace munafuka ko munafiki ba tsoron shi nake ji ba da ba zan yi magana a gaban shi ba. Ki sani Nana, ina da buri a kanki. Ke ba matar talakawa ba ne.
Nana, kin fi kowa sanin ina son ki, kuma zan iya aikata komai a
A'a, kadda ka ce haka. Na ga alaman baka shirya ba. Ka je ka, in ka shirya, ka dawo.
Dama na gaya miki, ga shi rabonki ya tsala.
Wai me ke faruwa ne?
Wai wannan mai macacciyar zuciyar ne zai bige ni.
An gaya masa jaka aka kawo masa da zai taɓa ki?
Gane min hanya dai, wai makaho ya so gulma.
Mayu ne. Kai kuma kai maza kai sadaka kuliya a babban rana. Za ka samu mutane masu yawa. Za ta raga-raga ke.
Ka san abin da ya sa ranka ba zai ɓaci ba?
Saboda na fi ƙarfin su mana kaka.
A zuciyar ta mutu.
Kan bala'i.
What? Me ya faru?
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni? Zattansa mu mabarata ne ya ba mu abinci.
Agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau. Wow. Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Baiwar Allah, ko kin san kuskuren da kika aikata kuwa? Ban gane ba, wace ce ke kuma me kike nufi?
Kai ka san ina da doka, ina da sharuɗoɗi akan kaya. Ni kuwa na sani, kuma ka san ni akan kayana ba ni da kirki, ba ni da mutunci.
Na masa bayani.
Ya ma bayani.
Garagaji. Allah mutumina. Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Da har ni zaki dinga kalla kina cewa wai zaki samu aiki. Okay. Ni san ki ne?